Kama mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari tare da wasu 'yan sanda huɗu bisa zargin ta'addanci da hodar Iblis. Gwamnatin jihar Katsina ta soke ƙungiyar 'yan sa kai a dukkanin faɗin jihar. Jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da shirin ba da agajin gaggawa ga al'ummar da ke tsananin buƙatar abinci. Jama'a, assalamu alaikum, kuna sauraron labaran Al'isan TV tare da ni Nazifa Garba Hassan Garko. Rundunar 'yan sanda ta kama mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari tare da wasu 'yan sanda huɗu kan zargin ta'addanci da hodar Iblis. Wata sanarwa da rundunar ta fitar da yammacin jiya Litinin ta ce an kama mutanen ne bisa zargin haɗe kai wajen aikata miyagun laifuka da saɓa ƙa'idar aiki. Sanarwar ta zo ne a sa'o'i bayan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA, tana neman mataimakin 'yan sandan ruwa a jallo saboda zargin ta'addanci da hodar Iblis. Kakakin rundunar DSP Oluwani Adejobi ya ce an kama mutanen ne bayan wasu bayanai da hukumar NDLEA ta fitar. Oluwani Adejobi ya ce tuni babban sufritandan 'yan sandar ƙasar nan ya bayar da umarnin gudanar da gagarumin bincike na cikin gida, kuma an gano ne Abba Kyari na da hannu a haɗa baki da aka yi da wasu jami'an 'yan sanda da na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin wajen ɓatar da sahun hodar Iblis ɗin da aka kama a filin jirgin sama na Enugu. Tuni aka damƙa Abba Kyari da sauran 'yan sandan da ake zargi ga hukumar NDLEA don gudanar da bincike kan mutanen da ake zargi. Sanarwar 'yan sandar ta ce tuni kuma aka fara shirin ladabtar da jami'an 'yan sandan da ake zargi a cikin gida. Tun da farko hukumar yaƙi da sha da miyagun ƙwayoyin ta ƙasa ta ce tana neman ɗan sanda DCP Abba Kyari ruwa a jallo kan zargin safarar miyagun ƙwayoyin. Wata sanarwar da NDLEA ta fitar a jiya Litinin ta ce bincikensu na nuna cewa Abba Kyari na da alaƙa da wata ƙungiya da ke safarar miyagun ƙwayoyin a ƙasashen Brazil da Ethiopia zuwa Najeriya. Ta ƙara da cewa jami'an NDLEA sun gayyaci ɗan sandan don ya amsa tambayoyin game da zarge-zargen, amma ya ƙi zuwa. A nan kuma gwamnatin jihar Katsina ta haramta ayyukan ƙungiyar 'yan sandan sa kai a faɗin jihar baki ɗaya ba tare da wani ɓata lokaci ba. A sanarwar da mai bawa gwamnan jihar shawara na musamman kan harkokin tsaro Ibrahim Ahmad ya sanya wa hannu, gwamnatin ta umarci 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da su rushe wannan ƙungiya ta 'yan sa kai a duk faɗin jihar. Gwamnatin ta ce ta yi haka ne bisa la'akari da azarbaɓi da 'yan ƙungiyar ke yi wajen aikata miyagun laifuka, hakan ke da hakan ke kai su ga bisa gilla da hakan ya kai su ga kisan gilla akan mutanen da ba su aikata laifi ba, ba tare da kwashe musu kaya da sunan aikin tsaro na 'yan sa kai. Sanarwar ta ce daga yanzu gwamnatin jihar ta amince ne kawai da ƙungiyar 'yan sintiri ta Vigilante Group, wanda ke ƙarƙashin kulawa da sa idon 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da kuma hukumomin gargajiya. Gwamnatin ta ce daga yanzu ba a yarda kowa ya zartar da wani hukunci da doka ce kawai ya kamata ta yi ba bisa wani dalili, illa duk wanda aka kama bisa zargin aikata wani laifi a miƙa shi ga 'yan sanda ko wata hukumar tsaro domin ɗaukar matakin da ya dace idan har akwai buƙatar hakan. Ƙungiyar Oxfam ta gargaɗi gwamnatin Najeriya da ta kauce wa Shawarar Hukumar Ba da Lamuni ta Duniya IMF wajen gaggauta ƙara yawan harajin VAT da cire tallafin man fetur da kuma daina bambanta yadda ake sayar da kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar ta ba da shawarar ɗaukar ingantaccen mataki na kusa da na nesa waɗanda za su tabbatar da ƙara yawan kuɗaɗen da gwamnatin ke kashewa domin bunƙasa rayuwar jama'a maimakon daƙile kuɗaɗen da hukuma ke kashewa. Daraktan ƙungiyar Vincent Ahonsi ya ce ƙara yawan kuɗaɗen harajin VAT da kuma cire tallafin man zai daɗa jefa 'yan Najeriya da dama cikin halin talauci. Ƙungiyar Oxfam ta bayyana cewa mutane biyu da suka fi kowa kuɗi a Najeriya sun mallaki dukiyar da ta zarce na mutane miliyan 63 da ke fafutukar samun abin da za su ci. Saboda wannan matsayi, ƙungiyar ta ce ya dace a mayar da hankali wajen ƙara wa attajiran ƙasar haraji da kuma karkata kuɗaɗen wajen gudanar da ayyuka kan raya ƙasa da suka haɗa da gina hanyoyi, samar da ruwan sha da gina asibitoci da tallafawa manoma da kuma masu bincike akan yadda za a inganta hanyar noma duba da yadda sauyin yanayin ke illa a duniya. Shugaban ƙungiyar ya ce maimakon daɗa jefa kashi 99 na 'yan Najeriya cikin ƙarin talauci, ya dace hukumomin ƙasar su karɓi kaɗan daga cikin arzikin da attajiran ƙasar suka samu tun bayan ɓarkewar annobar coronavirus. Oxfam ta kuma buƙaci gwamnati da ta yi Oxfam ta buƙaci gwamnati da ta yi amfani da damar ta samu wajen yafe ya Oxfam ta buƙaci gwamnati da ta yi amfani da damar da ta samu wajen jefa wa ƙasar bashin da ake binta ko kuma dakatar da biyan bashin saboda illar da corona ta yi wajen ganin an yafe mata baki ɗaya domin yi wa jama'a aiki. Ƙungiyar ta kuma buƙaci da a ƙara yawan kuɗaɗen da ake sawa a hanyoyin kula da ilimi, asibiti da kuma tabbatar da cewa akasarin kuɗaɗen da ake kashewa suna isa wajen talakawa. A ƙarshe, Oxfam ta buƙaci ɗaukar matakan kare lafiya da dukiyoyin jama'ar ƙasa da bunƙasa hanyar tabbatar da gaskiya da amana wajen kula da dukiyar jama'a. So a nan kuma jam'iyyar adawa ta PDP ta ce duk da nasarar da ta samu a ƙananan hukumomi uku a zaɓen da aka yi a babban birnin tarayya Abuja a ranar Asabar, za ta bi kadin ragowar kujerun ukun a gaban kotu. Shugaban jam'iyyar na ƙasa Mr. Iyorchia Ayu ne ya bayyana hakan a Yenagoa, babban birnin jihar Bayelsa, a jiya Litinin. Ya sanar da hakan ne yayin bikin ƙaddamar da ginin kafafen yaɗa labarai na Ernest Ikoli a cikin shirye-shiryen wa'adi na biyu na gwamnan jihar Douye Diri. Ya bayyana jin daɗinsa kan yadda PDP ta lashe zaɓen a ƙananan hukumomin a birnin Abuja da kewaye da Kuje. A birnin Abuja da kewaye da Kuje. Shugaban ya ƙara da cewa a shirye suke su ƙalubalanci sakamakon Gwagwalada da na Abaji da kuma na Kwali waɗanda ta yi nasara a cikinsu. Daga nan sai ya ba wa ƙoƙarin da gwamnonin PDP suka yi a jihohi, waɗanda ya ce yana ba su ƙwarin gwiwar sake dawowar jam'iyyar mulkin ƙasa a shekarar 2023.
Nan kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ƙaddamar da asalin ayyukan agaji. Nan kuma gwamnatin jihar Nijar ta ƙaddamar da fasalin ayyukan agajin gaggawa domin 'yan ƙasa da ke waɗanda ke cikin halin buƙatar abinci mai gina jiki sakamakon farin da ake fama da shi a daminar da ta gabata. Taron Majalisar Ministoci na ƙarshen mako da ya gabata a ƙarƙashin jagorancin Shugaba Muhammad Bazoum ya yanke shawarar soma zartar da matakan da ke ƙunshe a fasalin agajin gaggawar domin 'yan ƙasar sama da miliyan 6. Mai bawa ministan Nijar shawara a fannin ayyukan bunƙasa ta noma, Dr. Habubakar Manzo, ya ce an yi tsarin ne saboda ya shirya wa damina mai tahowa don a bawa mutane da ya kamata don ba su ƙarfin gwiwa da kayan aiki don su tunkari wannan ranin kuma abubuwan da zai taimaka masu idan daminar ta taho. A irin wannan lokaci na neman hanyoyin tallafawa talakawa da suka faɗa halin ƙarancin abinci, hukumomin Nijar kan waiwayi ƙasashe masu hannu da shuni a ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin su agaza. Inda nan kuma ƙasar Senegal za ta sanya wa filin wasa. So sai kuma mu tsallaka ɓangaren wasanni. Ƙasar Senegal za ta sanya wa filin wasa sunan ɗan wasan gabanta Sadio Mane don girmama shi biyo bayan lashe gasar cin kofin Afirka AFCON da suka yi. Ɗan wasan ya yi bugun ƙarshe na fenariti a wasan ƙarshe na ƙasar tsakaninsu da tawagar 'yan wasan Masta. Dubban magoya bayan ƙasar ne suka yi dandazo a Dakar, babban birnin ƙasar na Senegal a ranar Dubban magoya bayan ƙasar ne suka yi dandazo a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, a ranar Litinin ɗin da ta gabata don tabbatar da 'yan wasan. Shi kuwa shugaban ƙasar Macky Sall bayan tarbar 'yan wasan ya yi musu 19 ta arziki, inda ya ba su kyautukar kuɗi da gidaje. An yanke shawarar karrama ɗan wasan ta sauya sunan filin wasa na Sadio zuwa sunansa. Gwamnatin ƙasar ta ce za ta karrama shi ne kan irin ƙoƙarin da ya yi wajen jan ragamar tawagar sauran 'yan wasan ƙasar har suka lashe kofin. Filin wasan da ke kudu maso yammacin ƙasar ana sa ran kammala gina shi a shekarar 2023. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaranmu na Al-Ihsan TV wanda ni Nazifa Garba Hassan Garko na gabatar. Assalamu alaikum.